Allah Maɗaukakin sarki kuma ya ba da umarni idan za a yi karatu a sar Allah ce wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu. Allah ce idan ana karanta alqur'ani fastami'u lahu, ku saurara ga alqur'ani, ma'ana ku saurare irin na fahimta. Allah bai ce fasma'u lahu ba, sai ce mene? Fastami'u. Ku gane kalmar, akwai sami'a, akwai istama'a. Ai a lafazin akwai bambanci ko? Sami'a daban, istama'a daban, yasma'u daban, yastami'u daban. To yadda kaji akwai bambanci a wajen faɗa, a ma'ana ma akwai bambanci. Sami'a mujarradin ji kawai, istama'a kuma ya ji ya ba da hankali ya fahimta. Da haka Allah ce to wa idza qira alqur'ani, dan ana kanta qur'ani fastami'u lahu, ku ba da hankali don karatun. Shi sa ko sallah ake, liman na sallah, shi sa ake son za a sa liman mai karatun sallah a samu mai daɗin murya, wanda in yana karatun muryar kai da kanka zaka ji alama wannan liman mai tsoron Allah ne. Kun fahimta? Dan akwai wanda in yana karatun kai kanka zaka ji karatun kamar a zuciyarka ake saukar da karatun, gyam gyam zaka ji na dukan zuciya. To wannan ana so in kana yi ka ringa saurare, kana tadabburin abin da liman ke faɗa. Irin wannan sallar to ba ka ɗaga kowace sallah. Abdullahi dan Abbas yake cewa da mutum ya sallah rakawai ratata ga sunan da yawa, da ya sallah ƙwara biyu wanda yake akwai tadabburi, wanne fi? Yace mai raka'a guda biyu ɗin nan wanda akwai saurare akwai tadabburi tafi albarka a ciki. Ina fatan fahimta. Da hakan ana sallah ke baiwa Allah, ki shirya, ki natsu. Ina fatan fahimta, ki saurari Qur'ani ko da ba ki fahimta fassarar. In kika ba da kyakkyawar fahimta sai Allah zuba albarka a tare da ke. Kun fahimci wannan abu? Allah samu dace. Wannan aya ita ma Allah ya faɗe ta ne yana yaban masu sauraron Qur'ani. Wa qala Sufyan ibn Uyayna, Sufyan ibn Uyayna yake cewa awwalul ilmi, matakin farko na samun ilimi, sai ce al-istima'u, shine kyakkyawan saurare. Matakin farko na samun ilimi shine mene? Kyakkyawan saurare. A harka ta education, ma'ana an ilimin karantarwa kenan, harka ta education, akwai abin da ke ce readiness a wajen karatu. Shi yasa za ga in za a ba da wajen karatu, za ga an yi wunduna ƙasa ƙasa, ba kamar nan sama ba. Za ga inda kana ɗan kallon waje haka, ina fa iska, ana so a bi iska, a ba da fenti wanda abin nan, sai a kujera wanda kafa kafa ta abin nan. Aka ce kowa ya zauna a tsanake, ba a so ka zo karatu cikin gudu ko kuma ɗaki zafi ko kuma abin nan, saboda ba a san wani abu zai attracting ko distracting na mene, na hankalin mai saurare. To shine ma nake cewa abu na farko na samun ilimi shine mene? Kyakkyawan saurare. Da haka ya koyan wani, an kun je makaranta ana lectures, ku daina zama a gefen window, ku zo ki daina zuwa a latti. Sai ga ƴan uwan musulmi sai gansu a can bayan hall suna ta neman wajen zama, amma arna sai zo da sai ga su ne a gaba a seat na farko, duk kowace ta samu ta zauna, arna wanda ba musulmai ba. Muna fama da wannan matsalar. Da haka kuma educational system ɗin ya lalace, ba sound system, sai ga ana lacce kai baka ji, sai dai mutum ga wasa da waya kuma ya za ba za ka faɗi ba, baka ji abin da lecturer ce ba, baka saurara ba, ko ka saurara ba ka ji wajen alatta ka zo. Ina fata kun fahimci abin. To allazi ne sai ke cewa summal faham. Abu na biyu bacin sara shine kyakkyawar fahimta. Summal hibs, sannan har da cewa idan kika je karatu ana tafsiri, ki tsaya ki fahimta da kyau. In kin fahimta, ma'ana ki saurara sai ki sa fahimta na biyu kenan. Sannan alhibs, abin da ke buƙata hadda, sai ki haddace shi. Kun fahimta? Summal amal, sannan kuma aiki da karatun da kika ji. Summal nash, sannan kuma a yaɗa karatun. In ka koya, ka fahimta, ka haddace, to ana bin ka bashi kuma sai ka ringa karantar da wanda ba su samu ba su ma. Fa idza istama'a al-abdu ila kitabillahi ta'ala, idan bawa ya ba da saurare ga littafin Allah Maɗaukakin sarki, wa sunnati nabihi sallallahu alaihi wasallama, da sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, bi niyyatin sadiqatin, da niyya ta gaskiya, Allah ya san da gaske kana son ka fahimta ne, alama yuhibbullahu, Akan yadda Allah yake so. Malai ce afahamahu Allahu, afahamahu kama yuhibbu, sai Allah fahimtar da wannan bawa kamar yadda yake so. Waja'ala lahu fi qalbihi nuran, sai Allah ya sa mai haske a zuciyarsa. Da kun fahimci wannan abin ko? In dai mutum a Qur'ani da hadisi wannan sauraron, to wallahi zai ga haske a zuciyarsa. Sai ga koda ilimin nashi bashi da yawa, sai Allah ya haskaka mashi, kaga ya amfana da ilimin, kaga mutane na ta amfana da ilimin nashi. Sai a ce ga wani ya fi shi karatu, a ba nan take ba. Allah sa mu dace. To za mu kwana nan insha Allah. Malam Bashir na ta daga hannu, sai in Allah kai mu gobe sai mu tashi a wannan karatun. Sai dai ba mu sani ba, juma'a za mu iya karatun mu ko yaya? Eh?
Ƙarfe 3 kenan.
Ban ji ba. Sai dai 2:30 kenan.
2:30.
Na san ba juma'a, shi ne mu kawo shawara ne, za a iya juma'a yanzu? Ban ji ba. Ba zai a ran juma'a din ba. A ina nufin juma'a din in za a yi bayan an tashi juma'a din nake nufi. Misali kamar ƙarfe 2:30 a yi a tashi 3:30 ko? An yi da haka zai yi? Na? Ba su zo ba? To ko saura bari zuwa 10 yanke shawara Allah yadda. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم.